Ƙarƙashin Fityanul Islam ta jihar Kaduna ke fassara ayoyin bisa fassarar malamai. Malam, bismillah.
Ta yi nisa ne kujerar?
Setting da yayi. Ana shi ne setting nasa yayi.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum. Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wata mai albarka don duba littafin Allah mai albarka, shine Alƙur'ani. Muna fata Allah ya sa mu cikin wanda ake ‘yantawa a wannan wata. Allah ya gafarta mana, ya yi mana afuwa, kuma ya karɓi ibadanmu, ya ji kan magabatanmu, ya samu gama lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna nan cikin Suratul Ra'd. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban inna lafi khalqin jadid. Jiya ya gaya mana wasu daga cikin ƙudurorinsa waɗanda suke babu wani mai iya kwatantawa, ballantana ma a ce ya kai gaci, babu. To yau kuma sai yake jan hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma al-khitabu bin nabiyyi ne wal muradu bihi ummatuhu. Kafirai ko da yaushe aka ja hankalinsu cewa su yi imani, su aikata kyakkyawan aiki, akwai faranan mutuwa, idan an mutu kuma akwai lokacin tashi, in kuma an tashi za a yi hukunci ga kowanne tsakanin mutane da aljanu. Barka da isuwa. Za a yi hukunci tsakanin mutane da aljanu, mai kyakkyawan aiki ya tafi gidan aljanna, mai mummuna ya tafi gidan wuta, Allah shi kiyaye. To in an yi magana wai sai su ce matai hadal wa'adu in kuntum sadiqin. Wai da kuke cewa in an mutu za a tashi, wai yaushe ne wannan wa'adin? Sun yadda fa za a mutu, amma abin da ba su yadda ba, ya za a yi a tashi? Matai hadal wa'ad, yaushe wannan lokacin? Ko ka ji sun ce a idza dalalna fil ardi inna lafi khalqin jadid. Shin yanzu in muka mutu muka ɓace a cikin ƙasa, mun rididdige, ƙasusuwan mu sun rididdige, wai mu za a tada mu mu zama sabuwar halitta? Sannan su ta cece ku ce game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna lasta mursalan, kai ba manzo ba ne. To kalmomin suna ba Annabi mamaki sallallahu alaihi wasallam, kai ma kuma dole kai mamakin su. To ya ce wa in ta'ajab ya Rasulullah, ko ya mai karatu ko ya wanda ake karantarwa, idan har ka yi mamaki game da kalmominsu na kafirci, to fa ajabun, ga abin mamaki wanda ya fi wancan. Me abin mamakin da ya fi wancan? Ƙauluhum, da suke cewa ai za kunna turaban, yanzu wai in muka mutu muka zama turɓaya, Ƙasusuwanmu suka diddige, a inna lafi khalqin jadid, wai da gaske ne mu za a tashe mu a mai da mu sabuwar halitta? Shi abin Ubangiji wannan kalma ta fi ban mamaki, ta fi karyatawa su ban mamaki. Yaya wanda aka halicce shi da ruwa na maniyyi a lokacin da babu shi aka ya kasance, yanzu kuma wai in ka tunanin wai in ya mutu, in fa ya mutu nan yanzu ya zama ƙashi, to ai da ƙashin yanzu ko da ƙashi da ruwa wanne ya fi ƙarfi? Wanne ne za a yi mataki da shi in za a yi halitta? Wanne ya fi ba da ƙarfin a yi halitta a kansa? Kaga ƙashi ya fi. To amma kai da aka yi ka da ruwan maniyi, haka riƙa tunanin aka halicci nama, aka halicci ƙashi, aka lulluɓe shi, aka yi kaza, yanzu haka riƙa mamakin kuma wai mai da kai zai zama abu mai wahala. Kaman fa ka je ka tadda mugini ne ya sha ɗaki, kowace kwana ta fita, sai ka riƙa rantsuwa, wallahi inda za a rushe wannan ba za ka iya mai da gini kamar wannan ba. Don Allah ba zai mamakin ka ba? Ka je ka samu mutum ya ci daji, bazara ta faɗi, ruwa ya sauka, katarai ya sha kunya, ga ta ta miƙe ɗoɗar, sai kuma ka riƙa masa musu ka ce ai da za a baje wannan kunya, wala ba za ka iya shan wata kamata ba. Kaga wannan wani abu ne kamar wasa da hankali. To Allah da iyi ka baka, yanzu kuma ka ce wai in ya kashe ka wai ba zai iya mai da kaman ka ba. To fa ajabun qauluhum hadha, abun mamaki shine wannan kalmar tasu. Na'am.
أولئك الذين كفروا بربهم.
Na'am.
وأولئك الأغلال في أعناقهم. وأولئك أصحاب النار.
Um.
هم فيها خالدون.
أولئك الأغلال في أعناقهم، أولئك الذين كفروا بربهم، أولئك الأغلال في أعناقهم، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah ya ce ula'ika, kun ga masu irin wannan kalmar, masu musun tashin alkiyama, to allazina kafaru, su ne waɗanda ake kiransu kafirai, suka mai da kansu kafiran, suka wa Ubangiji musu. Kafaru bi rabbihim, sun kafirce ubangijinsu. To me sakamakon su? Allah ya ce ulaika laghlalu fi a'naqihim, waɗannan a ranar tashin alkiyama akwai kukuma a wuyansu, ko ka ce maruruwa a wuyansu, ana ce mai mari, ana ce kukumi. Akwai maruruwa na wuta a wuyansu wanda da shi za a ja su zuwa wuta. Allah shi kiyaye mu. Wa ulaika ashabun nar, waɗannan kuma lallai su ne ma'abota shiga wuta, su ne ‘yan wuta. Kuma in sun shiga nan kwana nawa, wata nawa, shekara nawa, sai Allah ya ce a ai babu lokacin fitowa in sun shiga. Hum fiha khaliduna, su suna masu dawwama a ciki. Amma ladina shaqqu fa fin nari khalidina fiha ma damat samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alu lima yurid. Allah shi kiyaye. Na'am.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم.
Na'am.
وإن ربك لشديد العقاب.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. Ubangiji yake cewa abin mamaki, yasta'jilunaka bis-sayyi'ati, suna gaggauta maka wai ka zo musu da azaba. In dai har wannan abin da kake faɗe gaskiya ne daga Allah, to sun ƙi abin duk da aka tanaza na azaba a yi musu shi tun a nan duniya, ba sai an je lahira ba. Suna rabbana ajillana qittana qabla yawmal hisab. Allah gaggauta ba mu littattafan mutum daga duniya mu ga sakamakon da ka rubuta mana kafin alkiyama ta tashi. Irin su ha Nadir bin Haris suna cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika, ya Allah, in dai wannan alqur'anin gaskiya ne daga gare ka ike, to fa amdir alaina hijaratan minas sama, Allah kai mana ruwan tsakonkwani daga sama, au itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Wannan wai suna faɗi cikin al'umma ne, ai in dai wannan da gaske ne, kamar yadda mutum zai tattakura ya ce in kaza ne kafiri nake, ko in kaza ne wallahi Allah ya mun kaza. Yana faɗin wannan wai don ya kushe alƙur'ani, don ya cusa mutane rauni. Allah, in da gare da gaske ne, to kai mana ruwan tsakonkwani ko kai mana ruwa na azaba. Wannan wani shishigi ne da ganin cewar abin da manzon Allah ya faɗa ba gaskiya ba ne. Allah ya ce to yasta'jilunaka bil azabi, suna gaggawa, suna gaggauta maka kawo musu azaba qabla al hasana, kafin su roƙi kyakkyawa, kan su roƙi aljanna, kan su roƙi rahama, wai su wuta suke roƙo maimakon su roƙi rahama. Sai Allah ya ce to amma ba komai, kad khalal min qablihim al masulat, ai misalai sun gabata gare su. Al masulat, malamai sun yi maganganu da yawa akan al masulat. Menene masulat? Malaman tafsiri sun yi maganganu, amma mafiya ƙarfin maganganu shine qad khalat guda biyu, qad khalat min qablihim al masulat. Wasu na karantawa da masulat, wasu na karantawa da musulat. Muthla mufradi shine mufradin musulat. Suna tambaya ka zo musu da azaba. Shi ta ba komai, qad khalat min qablihim al masulat, ai alamomi kamanni sun riga sun gabata. Ko kuma ka ce ai azabobi sun gabata, in suna ganin ba za a yi ba ne, to su koma su dubi tarihi. Mutanen Annabi Salihu ai sun ce Salihu inda gaske yake ya kawo musu aya. Ya ce me kuke so? Suka tafi suka ce kaga wannan dutsen, muna son mu ga taguwa ta fito daga ciki. In taguwa ta fito mu ganta da ciki kuma ta haifi ɗa yanzu. In ka yi mana wannan shikenan mu ka biya mu, za mu yi imani. Annabi Salihu ya daga kai ya gaya wa Allah, ya ce ka ji abin da suke roƙo? Ya ce na hore maka dutsen, duk abin da ka ce yi zai yi. Annabi Salihu ya umarci dutse ya buɗe, raƙuma ta fito. Raƙuma ta fito, ya ce ɗauki ciki yanzu, ta ɗau ciki yanzu, aka haifi shi kuma ɗan. Ɗan ya tashi yana bin uwar. To sai me kuma? Yanzu ana bin su bashi na me? Na imani. Sai suka ce ai ba za mu yarda ba, wannan sihiri ne. Amma shi kuma sharadin da ya ba su, idan fa taguwar nan ta fito, to sharadin shine za ku yi imani da ni a matsayina na manzo, sannan za ku raba ruwan garin biyu, ta sha rabi ku sha rabi. Akwai ƙatuwar rijiya da take a bayan gari ko a cikin gari, duk garin nan suke shan ruwa. Suka ce sun yarda, saboda haka yau shanta gobe shan su. Aka fara abu ya tafi kamar dai abin kirki. Sai suka ce kai mun fagaji, halitta ɗaya tak a ce ita ce a madadin dubban rayuka, a ce wuni ɗaya ba taguwan shanye ruwa sai kuma gobe mu ko mu sha. Suka ce ba za mu yarda ba. Shi yasa sai suka tashi wanda daga cikinsu ana ce masa ƙuddaru, sai ya gama da ita taguwar. Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Sai suka tashi wani cikinsu suka ce kashe mana ita, za mu baka wani abu, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Sai ya kashe ta. Allah ce tunda kun kashe taguwar nan shikenan, to kuma ba ku ba zaman lafiya. Kad kalmin qablihim al-mathulat, ai alamomi sun gabata, ga irin uquba ta mutanen Annabi Nuhu, ga irin uquba ta mutanen Annabi Lutu, ga irin uquba ta mutanen Salihu, duka an halakar da su. To yanzu ku halakar da ku ne zai wuya? Ga ya musu kace kad kalmin qablihim al-mathulat, ai kamanni ya riga ya gabata. Ko ka ce kad kalmin qablihim al-mathulat, uqubobi sun gabata kafin ku lokacin ku. Yanzu kuma ba ku gagari Ubangiji ba. Wa inna rabbaka lazu magfiratin linnas, Amma duk da kangarar tasu, Ubangijinka fa ma'abocin gafara ne ga mutane ala zulmihim, bisa zaluncin da suka yi. Sun zalunci kawunansu, suka zalunce ka, suka kafirce Ubangiji, duk da haka in sun tuba, inna rabbaka lazu magfiratin linnas, Allah mai gafarta wa mutane ne ala zulmihim, bisa zaluncin su. Wa inna rabbaka lashadidul iqab, kuma a ɗaya janibin game da kafirai, to Ubangijinka mai tsananin ukuba ne. Ibn Abbas ya ce wa hadhihi arjal aya, wannan aya ita ce tafi kowace aya sanya kwaɗayi na cewar lalle ba wanda aljanna za ta gagara sai wanda Allah ya ɗora masa tsiya ta har abada. Duk abin da kake, in ka tuba, Allah zai karɓi tubanka, zai kuma shigar da kai aljanna. Allah ya karɓi tubanmu.
ويقول الذين كفروا بربهم
الذين كفروا لولا
ويقول الذين كفروا بربهم لولا
الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. Allah yana ba mu hikaya game da kafirai, har yau muna cikin maganganunsu da irin misalan ayyukansu. Allah ya ce wa yaqulu allazina kafaru, zaka ji kafirai suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbih, mai ya hana a saukarwa da manzo ayatun, wata mu'jiza, min rabbihi, daga ubangijinsa, wacce za ta nuna shi manzo ne? Ai Musa alaihi salam an ba shi mu'jiza ta me? An ba shi mu'jiza ta sanda. Sandan da ke hannunsa, in ya jefar da shi sai ya zama maciji, ya zama kumurci. An ba shi mu'jiza ta hannu, in ya sa hannun a hammatarsa ko ya sa aljihunsa, in ya ciro sai ka ga hannun yana haske. Har yau mu'jiza hannun, in ya nuna maka nan ya ce kalli nan, sai ka gano Ka'aba misali. Wannan duk mu'jiza ce. An bai wa Isa mu'jiza ta ma'ida, rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'aidan, da suka ce hal yastadi'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama? Sai Allah ya saukar musu da ma'idar, amma ya ba su dokoki: ku ci ku ƙoshi, amma kar ku ɓoye, kar ku aje na gobe. In kun aje na gobe, to ni'imar za ta gushe. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji kafirai suka ce, to shi Annabi me yasa ba a bashi mu'jiza ba wacce za a gani? Laula unzila alaiha ayatun min rabbi. Sai Allah ya ce masa a'a, rabu da su, ka gaya musu inna ma anta munzirun, kai mai gargaɗi ne kawai, kai iyakan naka ka ɗoras, laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Ce musu lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai horo ba ne ka tsaya da bulala ko da sanda akan mutane sai sun yi abin da aka umarci su da yi. In alaika illa albalag, kai ba auna ba aka wajabta maka ba face isar da sako. In ka zo ka isar da sako, jama'a ku kaɗaita Allah da bauta, ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi hajji, ku yi azumi, ku yi kaza, to koma waɗancan ma gaya musu, ko su yi ko kar su yi ya rage naka. Kai isarwa ne naka shirya ta Allah. Ka gaya musu innama anta munzir, kai mai gargaɗi ne kawai. Amma kuma gaya musu wali kulli qaumin had, kowace al'umma tana da mai shiryarwa. Wasu malaman suka ce ma'anar kowace al'umma tana da mai shiryarwa, kowace al'umma da manzanta. Wasu malaman suka ce ma'anarsa shine wali kulli qaumin hadin, kowaɗanne mutane suna da limamin su. Wasu suka ce ma'anarsa shine kowanne mutane suna da shugabansu. Wali kulli qaumin had. Ibn Abbas har yau ya ce lokacin da wannan aya ta sauka, wali kulli qaumin had, kowace al'umma tana da mai shiryarwa cikinta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga ƙirji ce inna ma ana munzirun wali kulli qaumin hadi, sai nuna Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Ya buga ƙirji ce inna ma ana munzir wali kulli qaumin had.
Yace ya Aliyu, anta hadil qauma. Yace ya Aliyu, anta hadi yuhuta da bikan nas ko ya tadi bikan nas min ba'di. Yace ya Aliyu, ni mai gargaɗi ne, kai kuma kai ne mai shiryar da mutane bayana. Sayyidina Aliyu kenan, radiyallahu ta'ala anhu wa karramallahu wajhahu. Amma wai sai aka samu wani marwayaci ya ce wa fi hadha alhadith nakaratun shadida. Yace a cikin wannan hadisin akwai inkari matsananci, wai hadisin munkari ne. Malamai da suka ce ba mu yarda ba, wannan hadisi ingantacce ne, babu nukura, sai dai in ka ne masa Sayyidina Ali bakin ciki, to wannan ya rage naka. Kafin ka yi an yi masa, kafin ka yi an yi masa. Manzon Allah ya ce anal munzir wa li kulli qaumin hadin, ni mai gargaɗi ne, iyakan nawa doras, amma kowace al'umma tana da mai shirya. Ya Aliyu, kai ne mai shiryar da wannan al'umma bayana. Amma kun aka ci samun takaddama takaddama, wannan ta shiga har abin ya zama kashe-kashe. Sayyidina Aliyu aka yi ajalinsa, aka yi ajalin Sayyidina Husaini, Sayyidina Hassan aka yi ajalinsa, haka aka yi ta kashe jikokinsa. Har yau in wani ya zama saka da alkhairi, har yau idan jikan Sayyidina Ali ya fito, har yau a gurin waɗansu, to wannan jikan abin kashewa ne, saboda baƙin jini na Sayyidina Ali ga waɗansu. Mai ija masa baƙin jini? Tsayawarsu tsayin daka wajen kare Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wani abu da wani ya kasa, Sayyidina Ali, Annabi zai ce masa zo ka tafi guri kaza. In ba a manta ba, a yaƙin Banu Quraiza an tura mutane da dama su tafi ya kasa shiga, wane je ka, wane je ka. Aka dawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka zauna da daddare, ice in Allah ya kai mu gobe akwai mutumin da zan ba tuta, yana son Allah, Allah yana son shi, shi zai je ci nasara a wannan fama. Sahabbai kowa ya kwana yana buri, ce Allah ya sa ni ne, Allah ya sa ni ne. Gari ya waye, aka zo aka zauna, ya Rasulullahi, ka ce za ka ba da tuta. Ya ce zan ba da ita ga wanda Allah yake son sa, shi kuma yake son Allah. Can jima ya ce ina Aliyu? Aka ce ya Rasulullahi, Aliyu ai ba lafiya, yana fama da ido. Ya ce a je a zo da shi. Aka zo da Sayyidina Ali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye kaifa tajiduk? Ce ya ka ƙara ji? Ce na ji sauƙi. Yace to tuta ce zan ba ka, tafi kai bara. Matso kawo idanka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta masa wasu addu'o'i, ya tofa masa, sai ga ido ya buɗe. Allah yake ce fa kashafna anka gida aka fa basaruka al-yawma hadid. Kwantsa idanka ko ciwon idanka mun warkar da shi, yanzu ga idanka nan hadidun, mai kaifin gani. Saboda haka tafi ka je a farma Khaibar tunda sun kangare. Ya tafi ya ci, aka ci su da yaƙi. Duk gurin da ya gagari maza sai a ci, sai Annabi ce Aliyu je ka. Su yi jikokin waɗannan kuma sun kasa mantawa da shi, ko ai shi ya kashe kakanninmu, ko shi ya sari kakanninmu, shi ya kaza. To amma bisa umarnin wa? Umarnin manzon Allah, umarnin manzon Allah, umarnin waye? Sai ka ce to ai ba mamaki kafin shi ma sun wa mahaifinsa sharri. Sai da na Abu Ɗalibin sun ce ɗan wuta ne. Na'am, Abu Ɗalibin ɗan wuta ne, ai ba musulmi ba ne. Ai lokacin ma da ido mutuwa an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je gurinsa ya ce ya babana, zo ka ce la ilaha illallahu, ni kuma zan tsaya maka a gurin Allah in maka shaida, in maka za, in maka za. Amma sai na Abu Ɗalibin ya ce a'a, haba ɗana, ina jin kunya kada in faɗe ta, mutanen Makka sai mun dariya su ce na ji tsoron mutuwa. Wai sai Allah ya ce da Annabi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u.
Wai aka ce akan ta sauka, wannan kuma ƙarya ne, ba akan ta sauka ba. A ba ta da magana, ba ta da inganci, ƙarya ne. Ka ba asbabun nuzuli ingantattu ka gani, ƙarya ce, ba akan Abu Ɗalibin ta sauka ba. Duk wani wanda ya taimaki musulunci ba kamar Sayyidina Abi Talib, shi ya raina Annabi. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya shiga cikin gari, masu son taɓa suna son su taɓa, amma wa suke shakku? Abu Ɗalibin suke shakku. Abu Ɗalibin baya iya bacci sai ga Annabi a kusa da shi akan shimfiɗa shi. In zai tafi da shi yake tafiya. Amma an ce ɗan wuta ne. Subhanallah. Saboda haka yau in wasu sun kafirta Sayyidina Ali, sun ce in musulunci ma bai inganta ba, to ai an faro ta kansa. An yagi ganye, an sare reshe, to bishiyar ma yanzu an sare ta. Ko ba a sare ta ba? Aminatun ma da ta haifi annabin, Allah yi mata baiwa da shi, da Abdullahi da Allah ya musu baiwa da Muhammadu, su ma an ce suna ina? Can a bakinsu. Allah shi kiyaye. Saboda haka jama'a, mu gyara imanin mu tsakaninmu da Annabi. Da doka, a ce ƙasar doka ce, shari'a tana tafiya, akwai matattu suna nan suna ta yawo da yawa, wallahi wallahi da matattu da yawa suna yawo. Allah shi kiyaye mu, Allah ya karfafi imanin mu. Amma kullum wato faɗakarwar ita ce mu zama minal ladzina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Tunda Allah ya sa akwai tsautsayi a hannunmu. Me tsautsayin? Wayoyi. Kana cikin jin karatu na kirki, yana karewa sai ga na banza ya shigo. Wani kuma sai ka ce sai ka daure ka ji, bari in ji wani malamin me yake faɗi. In tsautsayi ya kwashe ka ji shi yau, ka ji shi gobe, jibi sai ka ce yana da gaskiya, ko ba shi da gaskiya. Saboda haka mai ta roƙon Allah, Allah shi kare mu. Wa likulli qaumin had, kowace al'umma, kowace jama'a tana da mai shiryarwa, tana da jagora, tana da shugaba. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ƙara mana kusaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Wa kullu shay
وكل شيء عنده بمقدار.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. To ga wata mu'jiza kuma gaba. Allah yake gaya mana, Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa. Allah ya san abin da kowace mai ciki take ɗauke da shi. Mai cikin nan dabba ce, mutum ne, tsuntsu ne, ƙwaro ne, duk abin da ke ciki, to Allah ya san abin da ke cikin wannan ciki ko yake cikin wannan ƙwan. Ba mutum ba, amma ko ba har mutum ba, shi Allah ai akwai shi ƙadiri ne, shi muqtadiru. Ƙadir mai ƙarfin ikon da baya arawa kowa irin wannan ikon, amma muqtadiru a ƙadiran ke ƙadiran, to wannan ɓangaren ana iya ara ma wani, kamar yadda za mu zo nan gaba cikin bayanai. Allahu ya alam ma tahmilu kullu unsa. Allah shi ya san abin da kowace mai ciki take ɗauke da shi. Na'am, a ba sai mutum ba, dabba ne, mutum ne, aljani ne, ƙwaro ne, tsuntsu ne ya kwai, ko menene, Allah ya san abin da ke cikin wannan. Kuma wa ma taghidul arhamu, Allah ya san abin da mahaifa take ragewa. Kwana nawa ne ciki? Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Wata 9 ko? To ai wani ba a kai wata 9, ana haihuwa dan 7. Na'am, yau yawa. In ka ji nan ƙasar mu ce 7 ne, amma in ka tafi Nijar, in ka ji ɗan 7, to wata 7 aka haife shi. To ya san abin da mahaifa take ragewa na kwanaki ko na watanni. Wa ma tazdad, Ya san abin da mahaifa take ƙarawa na kwanakin haihuwa. Wani sai ka ji ana kiran shi ɗan goma ko malam goma ko Alhaji goma. Wani sai ka ji ana kiran Shekarau ko ka ji shekara. Wani ma suka ji ana kiran shi mantau. Duka to Allah ya san wannan ƙarin, ya san wannan ragin. Imamu Dahak, ɗaya daga cikin mufassarai, yana cewa gyati mata ta haife ni, amma sai da na shekara 2 a cikinta. Shekara 2 ne a cikin mahaifiyata sannan ta haife ni. Kuma kan ta haife nan sai da haƙorana tuk suka tsira, da haƙorin shi 30, in ji Bahaushe. Kaga mahaifa ta yi ƙari sannan ta yi rage. To amma Allah ya ce shi ne ya san abin da ke cikin cikin mai ciki, amma ya hana wani ya sani? Ya hana wani ya sani ba. In muka bi gundarin nasoshi ba mu shiga ciki mun tisa ba, sai mu ce ƙarya ne, likita ka ce namiji ne, ƙarya ne. Ba haka ba ne. Amma in muka bi ayoyi, muka bi cikinsu, muka taɓo can, muka taɓo can, sai muga ai ba mamaki. Akwai fa wanda ba likita ba ne, bai san yadda ake ana allura, bai san komai ba, amma in mace ta wuce gabansa zai ce wannan ta ɗau ciki a wannan satin. Yatsunta zai duba kawai. Zai iya kuma kallon mace ya ce wannan ɗa namiji ne a cikin cikinta, bai gwaje-gwaje bai komai ba, zai iya ce ya mace ce. To ballantana wanda zai sa na'ura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa mana sako cikin Alƙur'ani yayi ya ce wa indahu, wato yana ce mana tukuna kham mafatihul ghaibi kamsun, wato mabuɗai na gaibi, abubuwan da babu wanda isan su sai Allah, to guda biyar ne. Sai ya jimlace mana su cikin wata aya, ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a. Nawa kenan? Wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Amin. Biyar kenan ko? Yace sanin yaushe alkiyama za ta tashi na Allah ne. Sanin yaushe za a yi ruwan sama na Allah ne. Shi kuma ya san abin da ke cikin mahaifa. Shi ya san abin ita ba wata rai da san me za ta yi gobe. Ba wata rai da san kuma a ina za ta mutu. Sai Allah ya ƙaro mana wata aya don ta ƙarfafa wannan, sai ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. To in muka tattara wannan ayar yanzu muka koma gida zuwa dare muka saurari rediyo masu bayanin aviation, masu yanayi, in suka ce mana za a yi ruwa gobe a yankin Ondo ko a jihar Ondo a yanki kaza, za a yi walƙiya mai ƙarfi a Sokoto, za a yi kaza kaza, ya za mu da su? Na'am, ya za mu da su? Idan ka kai matarka gaban likita, ai yan biyu za ta haifa, ya za ka yi da su? To dole idan mun karanta ayoyi sai kuma mu koma wannan ayoyin ba su kulle ba, akwai gurin kullewas, akwai gun da aka kulle, ya zama dole ka komo ka gaskata Ubangiji a waɗannan ayoyin. Mu ɗauki inna Allaha indahu ilmu sa'a. Wannan babu wani wanda zai ce maka gobe a kiyama za ta tashi ko jibi ko kuma shekara kaza, dan wannan an buga an bar ku ne. Duk kusan duk shekara 30 sai ka ji wani ya fito ya ce duniya za ta tashi a wannan shekarar. Musamman muka tafi ɓangaren fada-fada zuwa reverend na Kiristoci, ana samun wannan. Mu ma 1980 ai an samu ko? An za a iya tunawa? Na amma da ai kai ma ai ba za ka samu 70 a 65 ba?
Na'am, lokacin ba ku shigo Najeriya ba ko? To akwai wanda ba za su manta ba. Akwai wanda ya ce duniya za ta tashi, aka yi ta haɗa kaya ana zuwa ana dandazo. Eh, ai to ai shekarun sun zo. Lokacin da aka yi faɗan Mai Tatsine, ai Muhammadu Marwa ya ce duniya za ta tashi a wannan shekarar. A ji a bibiye tarihi, ko ba shi kaɗai ba. Akwai Shehu Usmanu, an zo da wani hadisi da yake nuna cewa shekara kaza, dubu kaza da kaza da kaza duniya za ta tashi. Amma Shehu Usmanu ya warware wannan kuma ya ce ba haka ba ne, kuma ya warware. To amma wannan kam ka nan gani nan bari, sanin tashin alkiyama babu wani wanda zai ce maka da za ta tashi. Inna la inda ilmu sa'a wa yunzilu al-ghaitha, shi ke saukar da ruwa. To amma ya ba da aron wani miro ko gilas ko wani focus da za a yi, wanda in ka bi lissafi, ka bi lissafi, ka bi ƙididdiga, kamar yadda jiya ne nake ci duk abin da calculation ne ko? Idan ka bi ƙididdiga, kai kanka yanzu ka lissafa, za ka iya gano yanayin da za a yi ruwa ko yanayin da za a yi sanyi ya ninku. In kun lura, ai ka ga yau garin ya canza, to gobe ma za a shiga haka har Juma'a. Wannan abin tun sati da ya wuce masana suka gano za a yi wannan yanayin, sai dai in sanin ka bai kai ba. Wannan ko ba binciken gaibi ba ne. Wa yunzil ghais wa ya'lamu ma fil arham. Abin bari mu karasa wancan. Shin dan Allah idan mutum ya ce za a yi ruwa a yanki kaza da kewaye, za a yi ruwa mai nauyin digiri kaza, to gwaninta ta ƙare a nan? Na'am, ina kuma za a dosa? Sai a ce to mun ji ka faɗi wannan. Shin dan Allah yankin Ikara ruwan nan ɗigo nawa za a yi? Na'am, wannan zai faɗu? Wallahi ba zai faɗu ba. Ashe kaga gaibin na nan dai. Ɗigo nawa za a yi, miliyan nawa za a yi a Ikara, miliyan nawa za a yi a Makarfi, miliyan nawa za a yi a Ancau? Kaga gaibin na nan dai, Allah ya bar wa kansa sani. Wa ya'lam ma fil arham, shine ya san abin da ke ƙunshi a cikin mahaifa. Mun yadda likita ya gano, ko wani wanda Allah ya bashi baiwa ya gano cewar ɗan da ke cikin cikin nan namiji ne, haka ne ko? Sai a tambaye shi, don Allah fari ne ko baki? Wannan zai faɗi, zai iya zai faɗu. Dogo ne ko gajere? Shi ma karatun ya kai gabar da zai iya faɗuwa. Amma sai mu koma mu ce to shekara nawa zai yi a duniya? Ko da girma likita, shekara nawa da wata nawa da awa nawa, adadin numfashin shi nawa? Da Allah wannan yaron da za a haifa, an haife shi manomi ne ko makiyayi ne ko ɗan kasuwa? Na'am, makarancin Alƙur'ani ne ko kuma masanin fiƙihu ne, ko zai karanta harkar lafiya, ko masanin harkar gona, ko masa gashi nan dai. Allah a tambaya likita ya bamu. An gama, ai an gama. Ba akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Yajma'u khalqu ahadukum ko fi badani ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu mudghatan mithlu zalik, alaqatan kenan, alaqa, thumma yakunu mudgha mithlu zalik. To amma shi Ubangiji da yake ya gama kayansa, sai in aka ya kai geji, sai ya ce mala'ika je ka busa masa rai. In mala'ikan ya zo busa masa rai, sai fa ya tambaye shi, ya rab, a shaƙiyun am sa'id, mai arziki ne ko matalauci ne, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne, da sauran ire-irensu. To likita, da Allah in an haifi yaron nan a gaya mana me ya sana'arsa, Da Allah, kaga ba a kai har yanzu ba a kai ba. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Ba wata ran da san me za ta yi gobe. Yau ɗin nan Laraba, sai ka kinta kaya da daddare, kai ka kawai za ka tafi Kano. Kafin gari iwaye, ƙila sai a saukan maka da larura, ƙila sai a ce maza ana kiranka guri kaza, ƙila an nemi kayan an rasa, ko ka nemi kuɗin motar ka rasa. Kaga duk wannan kai ka ce za ka yi ne, amma ba ka da tabbaci. Wannan burin za ka yi ne kawai. Amma ta dari nafsin bi ayyi ardin tamut, babu wata rai da san a ina za ta mutu. Amma shi ma akan yi raja'i. Mutum zai bar gida ya bar al'umma, sai ya ce, to kun ga fa ni zan tafi, amma fa ba zan dawo ba. Ai ana yin haka, ana yin haka. To amma shi ma bai nuna kuma lalle ba zai ba shi da tabbaci, amma burinsa ne. Amma wannan bai hana kuma Allah ya buɗa ma wani i masa kashafi ba. Akwai mutanen da Allah yake musu kashafi da yawa. Ko nan Ikara an samu irinsu. Ba mu kai lokacin ba, amma an ba mu labarin wani bawan Allah a nan ya gama tattala dukiyarsa zai tafi Maka, sai da ya raba ma iyalinsa gado, kuma ya tafi, kuma a can ya mutu. Eh, dama ya ce shi ba zai dawo ba. Akan mu bayan Allah buɗe. Abin da yasa nake so nake faɗaɗa wannan, kada fa mu ɗauka, mu daina. Yanzu lokaci ne na karatu, lokaci ne na aloli. Kakka ce komai an tona gaibin Allah, ai mutanen nan kafirai ne, suna binciken gaibin Allah, ai suna kaza, suna kaza, suna kaza. Wallahi lissafi ne kawai, lissafi ne. Wayar da ke hannunka ba don lissafi ba, ai ba za ta sarrafu ba. Ka iya tuna fa, ɗan lambobin guda tara ne kawai, daga ɗaya ne kawai zuwa tara, da su ake amfani, da su kake magana, da su ake maka magana, da su kake test, da su ake yi ma test, da su kake iya hawa ka canza hoton wani. In kai ƙwararre ne a ɓangaren AI, ka canza hoton wani yana kwance, ka tada shi ita gudu. Wallahi lissafi ne kawai. Kamar yadda nake faɗi jiya, abin da iyayenmu da kakanninmu suka riƙe aka yi ta zagin su, lissafi ne. Yau gashi kafirai suna yi, muna yaba musu. In ka ɗauya sai ka ce, kai, ai bature da yi wannan, kai wannan ya kai. To ga wayoyi an yi a garinku, an yi a gidanku, an yi a unguwarku, amma baka taɓa yabawa ba, ka bi sahun masu ɗinuwa. To nan gaba ma zai zo da za a zo da abin da ya fi wannan ban mamaki. Saboda haka ‘yan uwa, Ubangiji ya alam ma fil arham, Allah ya alam ma tahmilu kullu unsa. Allah shi ya san abin da kowace mai ciki take ɗauke da shi. Amma ta gidul arham, shi ya san abin da mahaifa take ragewa na kwanaki. Wa ma tazdad, ya kuma san abin da take ƙarawa. Jumlatan, wa kullu shay'in indahu bi miqdarin, kowanne abu a wajen Allah yana da gwargwado, gwargwado, gwargwado. In cikin ne dama kai, akwai lokacin da za a ce maka a ce wancan ta yau ka ci, to ɗan nan fa bashi ba za a haifi ɗa a wata 8 irayu ba, a wata 6 irayu. Ko da yake ana samu wa ma wannan rigima ce ta shari'a. In ka auri mace, in dai ta yi wata 6 a gidanka ta haihu, to ɗanka ne. Wannan walwala ce ta shari'a, ba haƙiƙa ba ne. Amma ba za a haifi ɗa a wata 6 ko wata 8 ya rayu ba, amma za a haife shi a wata 7 ya rayu, za a haife shi a wata 9 ya rayu. Kuma dama a ƙasar hamlu shekara 5 ne. Ɗa zai iya zama a ciki har tsawon shekara 5 ba a haife shi ba, sannan kuma a haife shi kuma ya rayu. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kowane abu a wajen Allah yana da gwargwado, gwargwado. Allah ya sa mu dace. Allah ba kai tammal waƙa, ai ban ga malam ya miƙe ba ne. To shike, to mu ƙara aya, to mu je alimul gaibi.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Alimul ghaibi wa shahadatul kabir al muta'al. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bih wa man huwa mustakfin bil layli wa saribun bin nahar. Sai mu kwana nan.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Wa alimul gaibi, Allah shi masanin gaibi ne, wa shahada masanin sarari ne, alkabiru Allah shi mai girma ne sama da kowane babba, almuta'alu maɗaukaki ne fiye da duk wani maɗaukaki. Sawa'un minkum, Allah ya ce duk ɗaya ne a gurinku ku halittu, ni a guna duk ɗaya ne. Man asarrar ƙaula, da wanda ya ɓoye magana bai faɗa ba ta fito sarari ba, ya faɗe ta a zuci, wa man jahara bihi, da wanda ya bayyana ta, ni a gona duk ɗaya ne, da sirrin da bayyana duk ɗaya ne. Sawa'un minkum man asarrar qawla wa man jahara bihi. Mu ne da bambanci. Kuna zaune da mutum, to Allah ya biya buƙata. Wato kuna zaune da mutum kana ba shi labari ina dariya, amma zuciyar ɗan banza ina ta zagin ka, ka dame shi, amma a zuciya na kyalkyala dariya, a baki na kyalkyala dariya, amma zuciya yana ta zagin ka. Da Allah ka sani? Ba ka sani ba. To kai sarari ka sani, amma shi ɓoyan Allah da ɓoyewar da bayyanawar duk ɗaya ne a gurinsa. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, wanda ya bayyana magana daga cikin ku da wanda ya ɓoye ta a wajen Allah duk ɗaya ne. Innahu ya'lamu sirra, ku bayyana ko ku ɓoye Allah ya sani. Wa man huwa mustakafin bil laili, Allah ya san wanda yake ɓoye, yake ɓuya cikin dare, shi baya fita sai cikin dare. Wasaribun bin nahar, ya san mai bayyana kuma da rana, ya san dabbar da ke fitowa da rana take kiwo, ya san dabbar da ita kuma ba ta fitowa sai dare. Duka, amma ku ba duka kuka sani ba. Kai iyakaka dai, kai za ka iya ƙwarya. An san akwai tururuwa mai kiwon dare, akwai mai kiwon rana, akwai tururuwa da duk in ka je yanzu iya wunin da za ka yi a gurin ba za ta fito ba, amma magariba na yi rana ta faɗi za a ga sun fito suna kiwo. To akwai mai fitowa da rana kuma. Haka cikin mutane akwai mai sana'ar dare, akwai mai sana'ar rana ko? Allah ya shirya mu, Allah ya shirya mu. Amma huwa mustaqim bil wasaribin bin nahar, ya san mai bayyana kuma a cikin da rana. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Wannan karatu kenan da ya gudana a babban masallacin Juma'a na dariƙa da ke garin Ikara, wanda a Sheikh Aliyu Attahir, shugaba na masu wa'azi ƙarƙashin Fityanul Islam ta jihar Kaduna, yake gabatarwa. Allah ya saka da alkhairi tare da mazabakinsa Alaramma Malam Ibrahim Mustapha. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, a yi haƙuri, za a ga an ɗan ƙara lokaci kamar yadda aka ya saba da inda aka sanar cewa za a dinga tahi.
Ya tsaya ne? Alhamdulillah.
To abuwa an ƙara mun gyara, dama a yi karatun zai dinga gudana ne tsawon minti 50, za a amsa tambaya ta minti 10. To a yanzu akwai tambaya guda ɗaya wanda za a karanta gami da neman ƙarin bayani. Mai tambaya ya ce, "Malam, dan Allah a yi mana bayani dangane da falalar Sayyidina Aliyu kamar yadda aka yi bayani. Sannan kuma yana so a yi maka ƙarin bayani akan cewa hadisin da yake magana cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, menene ma'anar wannan hadisin? Ala gafata malam."
Na'am. Tambayar farko?
Ita ce man kuntu maulahu.
Man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. To wannan hadisin ingantaccen hadisi ne. Allah ya saka wa maulanmu Sheikh Sharif Saleh da alkhairi, ya ƙara masa lafiya.
Na ga wata tambaya da aka yi masa, wasu masu inkarin hadisin, a ga alamar tambaya tambaya ce ta inkari. An tambaye shi ingancin hadisin, ya ce ai wannan hadisin ingantacce ne. An tafi wajen wani tafiya kamar ta yaƙi, an tafi an zauna, an waiga, an waiga, ba a ga Sayyidina Ali ba. To Sayyidina Ali wani abin ya tsaya da shi a gida ko ya tsaya cikin hidimar Annabi. Sai a waiga, a waiga, ah kai, ina mutumin ne? Ah kai, bai fita ba. A ina, yaushe zai taho? Ina zai zo? Yana can, yana can gida cikin mata. Ana yi, ana yi, har aka zo ga manzo Allah, ya Rasulullahi, Aliyu fa bai taho ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi, Aliyu yana tare da mu a yanzu. Jikin ne bai tako ba, amma zuciyar tana tare da mu. Sai iga dai an matsa magana dai kamar ta kushe kushe, hasada hasada. Wannan shine asalin wannan hadisin. To bari dai in gaya muku, man kuntu maulahu, duk wanda iya da ni shugabansa ne, to fa Aliyun maulahu. To Aliyu ma shugabansa ne. Saboda haka in ka yarda Annabi shugabanka ne, to Sayyidina Ali ma shugabanka ne, ba wani ja. Akwai hadisai da suka nuna manaqibu Aliyu, darajojin Sayyidina Ali. Akwai hadisai da suka nuna darajojin sayyidina, manaqibu Umar, manaqibu Usman, manaqibu Abubakar. Duk in ka duba sai ga su kuma a junansu babu mushajara, waninsu ne ma ike gaya mu wani, wani bai ma san Annabi ya yi masa kirari ba, amma ina tattaunawa da su ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana matsayinka, kai ne kaza, kai ne kaza. Kila tafiya ta haɗa, wuce ka tafi, ko kila wani hukunci zo, wane kai za ka yi, a ce wane kai za ka yi, a'a wane kai, ce wane ne, ka manta Annabi ya ce kai ne kaza, kai ne kaza? Ta ban taɓa ji ba. Ce to mu mun ji, na ji wannan, ba kuma ni kaɗai ba. Kaga girmama juna da ba juna haƙƙi kenan. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, ai ko guga ba ta yi tsiran komai ba, ko an ce ta yi na me? Ta yi na igiya. Yanzu dan Allah ka bashi ko bai tsayin daka ba, kasancewarsa ƙani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kasancewarsa sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu wannan daraja ba zai ci ta ba? To ballantana gashi ya tsaya, ya tsaya tsayin daka game da addini, ya tsaya tsayin daka game da ilimi. Kirarin da ake masa fa, Aliyu babul ilmi. Manzo Allah ce ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha. Ni birni ne na ilimi, amma ƙofar birnin Aliyu. Da sauran irin waɗannan abubuwan. Ko da kuka ji wasu suna masa kirari, mu ba ma kamar su, ba su fi mu kusaci da shi ba, ba su fi mu san shi ba, ba su fi mu bin shi ba. Wala mun fi su, mun fi su. Saboda kan mi wasa da Sayyidina Ali, kan mi wasa da iyalin gidansa, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A nan za mu dasa aya, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya saka majabaki ma da alkhairi, da sauran duk wanda ya zo wannan gurin, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya mai da malam gida lafiya. Fatiha, salatul fatih.
إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين. آمين.
خاتم لما سبق ناصر هدي إلى صراط المستقيم.
آمين.
Allah ya biya bukatunmu.
آمين.
Dukkan masu buƙata ta alkhairi, Allah ya biya su.
آمين.
Allah ya hana mu yin sharri. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya kare ƙasarmu, ya kiyaye imanin mu, kiyaye addinin mu, ya ji kan magabatan mu, ya sa mu gama lafiya.
Amin. آمين.
Hurmatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت تب علينا إنك أنت التواب.
الفاتحة. الحمد لله.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ya gaji. Alhamdulillah, alhamdulillah.